Cikin zuciya kullum kike kwanciya, sai na tuna ki kullum dare da safiya. Samun kamar ki na yi dace masoyiya, a ko da yaushe san kina ta ƙara hauhawa. Idan kina kusa na ne zana moruwa, idan ba kya kusa da ni zana zautuwa. Idan ina kishi ke ce za ki bar ruwa, ba mai raba mu ni da ke sai mutuwa.
Baba, ya kake jin shi ne?
Ina jin shi yana zuwa kaɗan kaɗan a raina, yana haɗuwa.
Amma ban gama ba, daga wannan ya riga da ya ƙare ba, babu wani, ya ƙare.
Kai ba dai akwai ATM na wajenka ba, kawai ka je ka siya.
To ai na san halinka ne, in ban gaya ma ba complain ne da kai, gwanda in gaya ma ka sani.
Ka je ka siya kawai, abokina.
Waye ne? Wa alaikumus salam.
Ah, ya ne abokina? Ya na ganka da mace mai lulluɓi ba, ko sabuwar amarya kai?
Wannan ba amaryata ba ce, amaryarka ce.
Ban gane ba, baka da hankali? Uban waye mun aure?
Abokina, aure kai? To Allah ya ba ku zaman lafiya.
Uban waye mun aure?
Ubanka ne.
Ubana kuma?
Shiga da ita.
Ke, kada ki kuskura ki shiga da ita cikin ɗakin nan.
Shiga da ita.
Kada ki kuskura.
Sa ta cikin ɗakinta.
Na dawo gare ka, ba ni ba kai, munafiki. Na san babana ba zai mun aure ba, ba tare da ya shawarce ni ba. Amma saboda munafucinka, ka sa babana ya mun aure ban sani ba. Munafiki, algungumi, na tsane ka a rayuwa. Na yi da na sanin saninka. Ka san yadda nake son Firdausi a cikin raina, amma yau gashi an mun aure saboda silarka.
Haka ka ce?
Haka na ce. Kar in ƙara kallon fuskarka.
Shikenan. Ba komai. A Jamila, fito mu tafi. Bar amaryan ita kawai a ciki.
Cikin zuciya kullum kike kwanciya, sai na tuna ki kullum dare da safiya.
Aka aura miki ni? Kuma kika yadda? To ki sani, zuciyata ta riga da ta kullu da son mace ƙwaya ɗaya tak, wato Firdausi.
Ni kai ne rayuwata mai kore damuwa.
Kuma ki sani, soyayya ko biyayya ba zai sa ki samu wata gurbi a zuciyata ba. Ina da dokokin da nake so in gindaya miki a cikin wannan gidan. Saboda gidana ne. Doka ta farko, idan zan kwana a ɗaki, ke za ki kwana a falo. Idan zan kwana a falo, ke za ki kwana a ɗaki. Doka ta biyu, kamar yadda kika zo fiskanki a rufe,
Wasu ce ni masoyiya.
to haka nake so ki zauna a gidan nan fiskanki a rufe. Dan bana so in kalla fiskan wata ƴa mace in ba Firdausi ba.
Firdausi ce ni masoyiyarka.
Aure in ba da ke ba a bar batu.
Allah sarki masoyina Araf. Bai san cewa ni ce Firdausi ba. Anya ko zan iya cika wannan alƙawarin?
Aikin banza. Wannan kalan masifa ne.
Idan kina kusa na ne zana moruwa.
Idan ba kya kusa da ni za na zautuwa.
Ya kuma na ji lambar Dad a kashe ba? Bari in kira Mom. Hello Mom? Ya na ji lambar Dad a kashe fa? Baya ƙasa kuma? Shi ne ba gaya mun ba? Amma Mom, kin san abin da yake faruwa, ya za a yi a mun aure ba tare da sani na ba? Ina zuwa, dan zo gida.
Idan ina kishi ke ce za ki bar ruwa.
Allah ya kai mu gobe. Ke, tashi ki fita. Zan kwana cikin ɗaki. Ina miki magana ba? Bata ji ni ba. Ban so in kalli fuskarta, munafuka.
Aure in ba da ke ba a bar batun.
Kai ka zama magani, cutar so ya far mini, zo kai wufi da ni damuwa.
Baby, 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 ka tashi, lokacin sallah har ya wuce fa.
Sallah kuma? Kina so ki ce mun bana sallah kenan? Da kika shigo bai kalli sallayoyi a cikin nan da Kur'anai ba? Duk abin da kike, kina so ki samu gurbi na cikin zuciyata, amma ba za ki samu ba. Ba ki da wannan daman. Ki masa ki bar na wajen, ban son ƙara kallon fuskar ki. Kuma ki daina kira na da baby.
Wanda baya son tarayyar mu ya gafara, domin san ka ne a zuciya ya gagara. In sun hana min kai zuci za ta tunzura, so za ya sa na dinga tafka da warwara. Ina yawaita kiran sunan ka sahibi.
Hello? Ala. Ni wallahi abun nan ya yi tsauri da yawa, ba zan iya cika wannan alƙawarin ba nake tunani.
Ki haƙuri mana Firdausi.
Wallahi Ala, ba zan iya jure ganin shi a cikin halin da yake ciki ba.
Haba Firdausi, alƙawarin
Kar ka manta fa ni ce masoyiyar shi Firdausi.
Kar ki mai da hannun agogo baya.
Ina matuƙar tausaya mishi.
Kin manta alƙawarin bazatan da kika ce za ki masa na kwana 2?
Ina tausayin shi sosai.
Na sani fa Firdausi, amma 'yan awanni ne kacal suka rage.
To shi kenan.
Ki ci gaba da haƙuri Firdausi.
Na gode.
Cikin zuciya kullum kike kwanciya, sai na tuna ki kullum dare da safiya. Samun kamar ki na yi dace masoyiya, a ko da yaushe san kina ta ƙara hauhawa.
Salamu alaikum.
Idan kina kusa na ne zana
Sannu da hutawa baby. Baby, dama na ga tun da na zo gidan nan ne baka ci komai ba, shine na ce bari na haɗa maka ko tea ne sai ka sha.
Ok, tea kenan?
Ok, ki sani duk abin da zaki a cikin wannan gidan ba zai sa in so ki ko da kaɗan ba. Kar ki sare ko da na ƙwayan zarra akan ni zan so ki. In kin ga na so yarinyar cikin wannan gidan, Firdausi ne. Maza tashi ki ban waje. Ba zai sa in so ki ba.
Haka ma na gode.
Tashi ki ban mun waje. Useless. Wai ga shayi, design da shayi. Yiwuwa ma ta sa wani abu don mu fara santa. Wannan subbu subbun ki ba zai sa in fara san ki ba.
Wow, baby, ka yi kyau.
Ba miki gargaɗi ba? Ba miki gargaɗi ba? Use it. In dai wannan ne miki kyau.
International.
Ki sani in dai kuka da duka ne yanzu kika fara sha a wannan gidan. In ba renin hankali ba, ni za ki gaya wai kayan sun mun kyau? Kuma ki sani duk lokacin da kika ce kayan jikina sun miki kyau, To ni kuma a lokacin kayan suka haramta a jikina. Yanzu kuka fara shan azaba ai. Kin ɓata min raina, gidan ma na fasa zuwa. Hello Mamsi, yau ba zan samu zuwa ba, raina a ɓace yake, kawai sai kun ganni. Kullum cikin ɓacin rai. Ki sani kukan yanzu kika fara, gwara ma ki shiru, don wannan kaɗan ne daga uƙubata.
Firdausi ce, ni masoyiyarka ce.
Firdausi, Firdausi, ki yi haƙuri, ba zan taɓa cin amanarki ba. Wannan auren da aka mun ma ba tare da sani na ba, babana ne ya mun, amma duk da haka ba wata mu'amala da za ta shiga tsakaninmu da ita. Sai kin zo cikin wannan gidan, Firdausi.